الحمد لله رب العالمين، خلق الإنسان وعلمه البيان، وأنزل الكتاب تبيانا لكل شيء، وجعل العلم نورا يمشي به العبد في ظلمات الحياة. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, godiya mai yawa. Sannan kuma ina miƙa gaisuwa na ta musamman zuwa ga dukkan iyaye, sarakuna da malamai da kuma waɗanda suka zo taro, 'yan midiya da kowa. Allah ya saka wa kowa da ya zo wannan taro da alkhairi. Sannan kuma ina miƙa godiya zuwa ga su ma waɗanda suka shirya wannan taro, don wannan taro za mu ce taro ne da ake buƙatan shi a daidai wannan lokaci. Sai dai kamar yadda mai gabatarwa ya jawabi cewan taliki zan yi, ni kuma a saƙon da aka tura min na halartar wannan taro ba cewa ta'aliki aka ce min zan yi ba, maudu'i aka turo min akan shi zan yi. Saboda haka akan abin da na shirya kenan da na zo wannan taro. Duk da cewa ta'alikin yana da kyau, amma sai na ga tunda wannan taron taro ne da aka yi shi musamman don farfaɗo da mu da kuma jan hankalinmu akan abin da ya shafi mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Sai na ga maudu'in da aka bani ya dace lallai lallai da wannan taron, kuma ya dace a ce kusan a kan shi za a rufe, saboda shi ne yana daga cikin manya-manyan abubuwan da idan muna neman magani na wannan matsala da muke da shi na shaye-shaye, to wannan maudu'in na yi imani yana daga cikin manya-manyan makaman da muke da shi wanda za mu iya amfani da su, wanda za su iya magance mana wannan matsala na shaye-shaye. Maudu'in da aka bani in gabatar shine mahimmancin ilimi a cikin al'umma. Na yi imani dukkanku za ku yarda yana da kyau mu dubi wani abu ɗaya biyu a game da ilimi kamar yadda na faɗa. To da farkon farawa ma, addininmu yana cike da tarbiyya mai ɗimbin yawa. Sannan kuma idan muka dubi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara buɗe addininmu da shi tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mala'ika Jibril, yana nuna mana abubuwa masu yawa, yana koyar da mu abubuwa masu yawa. Abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya fara buɗe addinin musulunci da shi ba komai ba ne face iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Shine farkon ayan da ya fara saukowa ma gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani. Saboda haka wannan aya ko kuma wannan kalma na umurni da Allah ya fara da shi na iqra yana da ma'anoni da yawa, yana da abubuwa da yawa da za mu fahimta daga cikin shi. Wannan yana nuna mana kyawun addinin musulunci da kuma abin da addinin musulunci ya fara da shi. Addinin musulunci ya fara da umurtar mu yi karatu, duk da cewa baya cikin abubuwa na ibada kai tsaye kamar su sallah, su azumi da sauransu. Amma sai Allah ya zaɓi wannan kalma na iqra saboda menene? Saboda a koya mana tarbiyya, saboda a nuna mana abubuwa da ya kamata mu ma mu lazimce shi a cikin rayuwarmu. Wannan kalma na iqra zai koyar da mu cewa ya kamata mu fahimci daraja da kuma mahimmancin ilimi a cikin al'umma, da kuma duk abin da za ka fara a cikin rayuwa, tsakaninka da Ubangijinka ne, tsakaninka da wani ne, tsakaninka da rayuwanka ne, to ka fara buɗe wannan abin da me? Ka fara buɗewa da neman ilimi akan wannan abin. Sannan zan ringa gaggawa saboda lokaci. Sannan abu na biyu da nake so in ja hankalinmu a kai akan ilimi shine wannan kalma na iqra shine kaɗai a cikin Alƙur'ani karankatakaf. In ka binciki Alƙur'ani daga farkonta har zuwa ƙarshenta, wannan kalma na umarni, wannan kalma na ilimi shine kaɗai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Muhammad umarni akai akan ya nemi ƙari akai. Allah bai ce Annabi Muhammad ya nemi ƙarin mulki ba. Allah bai ce Annabi Muhammad ya nemi ƙarin dukiya ba. Allah bai ce ya nemi ƙarin wani abu na jin daɗin rayuwar duniya ba.
Amma sai Allah ya ce mishi me? Allah ya ce mishi ya nema a cikin Alƙur'ani, ya roƙi Allah akan cewa wa qur rabbi zidni ilma. Wannan yana nuna mana darajan ilimi a cikin al'umma. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce shi fa ilimi a karan kanshi, hatta hanyar da zaka bi ka neme shi ma kawai hanya ne da zai shigar da kai aljanna. Saboda Annabi ya ce man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Hanyar da zaka bi ma kawai ka nemi ilimi, wannan hanyar ma kawai garanti ne akan Allah ya baka aljanna. Sannan idan muka dubi al'umma na farko, idan muka dubi da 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 muka koma baya, wai a gun suwaye ake samun ilimi? Su wane ne mutane masu darajan da a wurinsu ake komawa idan abu ya lalace, a wurinsu ake komawa a samu abubuwa na jin daɗin duniya? Za ku ce min Larabawa ne ko? A wurinsu ake samun ilimin science, a wurinsu ake samun ilimin medicine, a wurinsu ake samun ilimuma daban-daban. Saboda me yasa? Su ma fa da farko sun kasance kamar mu ne, su ma ba su da ilimi, they were ignorant, ba ilimi na boko, babu na addini. Amma da Allah ya so ya ɗaga darajansu, ya martaba su, ya zamar da su shugabanni a duniya, da wannan kalma na iqra ɗin shi kaɗai Allah ya ɗaga darajansu, suka zama a lokacin babu wanda ake son kusanta da su, wanda kawai kusanta da su, ka yi mu'amala da su ma zai ɗaga maka daraja, wanda su ne abun misali, wanda duk wani abu na duniya a wurinsu ake komawa a samu. Saboda haka ashe ilimi yana da fa'ida, yana da mahimmanci, ba wai kawai a duniyance ba, har a lahira. A duniya za ka samu Allah ya ɗaga maka daraja. Duk al'ummar da ta zama mai ilimi za ta zama kaman al'ummar Larabawa yanda suke a farko. Haka kuma a lahira za ku zama ku ne masu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, za a samu lada da sauransu. Wannan duka yana nuna mana darajar ilimi, wanda ke ma a matsayinki na uwa, idan kina so ‘ya'yanki su yi daraja, ko kuma kina so gidanku, wato family ɗinku, ko kuma sunan gidanku ya yi martaba, to dole sai kin ba wa ilimi wannan darajan da Allah ya bashi. Sannan idan muka duba ko a yanzu a cikin rayuwarmu na yau da kullum, me yasa malamai suke cewa al-ilmu nurun, ilimi tamkar haske ne? Mu duba, mu ɗauki misalin mutane kamar guda biyu, misali waɗanda suke tafiya a cikin duhu, kamar matafiya ne wanda suke cikin duhu. Sai a ce ɗaya daga cikin waɗannan mutane biyun shi yana da haske da yake haska mishi hanya, yake nuna mishi duk inda zai je, a inda zai je. Ɗayan kuma yana tafiya ne ba shi da fitila, ba shi da wani haske, ba shi da wani abin da yake haska mishi. Dan Allah, suna ɗaya suke? Da wanda yake riƙe da haske yake tafiya cikin duhun nan, da wanda yake tafiya cikin duhu dilim babu haske, ɗaya suke? Ai ba za ku yi shakka akan cewa wanda yake riƙe da hasken nan ba zai ɓata ba, ba zai ɓata ba. Duk hanyar da zai je ya san ina yake zuwa. Sannan ko da ya faɗi a ƙasa zai iya tashi, sannan kuma ya ci gaba da tafiyan shi ba tare da an samu matsalan da zai kawo cikas sosai ba. Amma shi kuma wanda bayi da haske ɗin nan fa, idan ya yi tuntuɓe, ya san ta inda zai tashi? Ta yiwu ya tashi ma yana mai juya baya ga hanyar da ya kamata ya fuskanta, ko ba haka ba ne? To ashe ilimi yana da mahimmanci sosai a cikin rayuwarmu da ya kamata mu lazimce shi. Mahimmancin ilimi zai fito mana ɓaro-ɓaro idan muka yi la'akari da gaskiyar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ma ya alaƙanta masu ilimi da tsoron shi, inda Allah yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. To ashe wannan ma yana nuna mana daraja da kuma mahimmancin ilimi. Har ila yau Allah yake gaya mana hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Ai bambancin su yafi nisan bambancin da yake tsakanin sammai da ƙasai. Saboda me? Shi wanda yake da ilimi fa duk abin da yake yi yana yi ne ala basiratin. Hatta bautan Ubangiji in yana yin shi, yana yin shi ne yanda ya kamata. Saboda haka bai da tsoro, bai da shakku, yana da kuma confidence akan abin da yake yi. Amma wanda bai da ilimi fa, kokwanto ya cika mishi zuciya. Ba za a ce abin da yake yi yana da tabbacin abin da yake yi daidai ne ko ba daidai ba ne. Ko da shi yana jahiltan abin da yake yi, yana gani kamar cewa abin da yake yi daidai ne, amma kuma a haƙiƙanin gaskiya kai da kake da ilimi, kai ka san abin da yake yi ba daidai ba ne, ko ba haka ba ne? Saboda haka yana da kyau mu san darajar da Allah ya ba wa ilimi, sannan kuma mu ba wa ilimi wannan darajan. Daga cikin abin da ilimi yake kawowa shine ilimi da shi ake gyara zukatan mutane, shi yake haska mana future, Ka ga gaban mutane ko kuma rayuwansu a gaba ta yi kyau. Shi yake gyara musu ayyukansu ya zama ayyukan da suke yi na nagarta ne. To idan muka dubi jawaban da aka yi ta yi tun daga farko har zuwa yanzu, yanda ake nuna taɓarɓarewan al'ummanmu da yanda samarinmu da matasa suka zama masu shaye-shaye, kai ba ma su kaɗai ba, hatta iyayen nasu su ma sun zama masu shaye-shaye, hatta su ma masu tsaron nasu su ma sun zama haka. To me za mu iya cewa akan wannan? Ashe kenan daga cikin giɓin da aka samu har al'umma ta zama haka, ta zama al'umman da bata da ƙarfin tunani, ta zama al'umman da a cikin ƙanƙanin lokaci ko kuma abu kaɗan zai iya gusar mata da tunani. Don al'umman da ta zama bata da ilimi ita ce al'umman da a cikin abu kaɗan yakan iya gusar mata da tunani. To dalilin da ya sa muka zama haka shine mun bar hanyar ilimi. Ilimin da ya kamata mu riƙe shi mu zama mu ne jagorori, sai muka zama mun ajiye shi a baya, ba mu san ma ina muka dosa ba. Da ilimi ake samar da al'umma nagartattu a cikin mutane, a zamar da matasa su zama suna da baiwa, suna da skills daban-daban, sun iya sana'o'i, sun iya abubuwa daban-daban, a kori injustice, a kori corruption, abinda muke ta magana a kai, da kuma a kori manipulation. Da ilimi ake gyaran tarbiyya, da ilimi ake samar da al'umma masu tausayi, waɗanda suke da discipline, waɗanda suke girmama na gaba, sannan kuma ake samun justice. Da ilimi ake samun ci gaba, wato development kenan. Ta hanyar ilimi ake samun ci gaba ta hanyar science, ta hanyar technology, medicine, education da kuma economic progress. Duk ta hanyar ilimi ake samun wannan. Haka kuma da ilimi ake youth empowerment. Idan babu ilimi ba za a samu youth empowerment ba. Matasan da muke so mu dawo da su kan hanyar, idan mu kanmu bamu da ilimin da za mu ba su, ba za a yi empowering ɗinsu ba. Saboda da ilimi ne za a yi ba su, za a yi equipping ɗinsu da skills ɗin da ya dace. Sannan kuma da ilimi ne za a shirya su su zama jagorori na gaba. Abu na ƙarshe da zan dire a kai shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaya mana cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Shi neman ilimi ɗin nan fa ba wai aiki ne na mutum ɗaya shi kaɗai ba, farilla ne, kowaye da kowaye yana kan shi. Dole ne ka nemi ilimi, kuma Annabi bai yi specifying ilimin nan na boko ko kuma na addini ba, duk da mun san cewa ilimi na addini shine ilimi na farko da ya kamata mu fara da shi. Amma a wannan zamanin ko ba a gaya mana ba, muna buƙatar sauran ilimi saboda mu gudanar da rayuwarmu ta hanya mai kyau. Saboda haka a matsayinmu na iyaye, abin da zan so in ja hankalinmu a kai, yana daga cikin matsalan da ya sa muke samun matsala a tarbiyyar yara, ba mu da manufa a aure. Yanzu idan da zan tambaye mu dukkanmu nan, matan da suke nan wurin da ma iyayenmu maza da suke high table, idan da zan tambaye mu menene manufarmu na aure a lokacin da muka yi aure, na yi imani da yawa daga cikinmu ba za su iya gaya mun menene manufarsu ba. Su dai kawai abin da ya sa suka yi aure gado ne na iyaye da kakanni. Sun ga iyayensu sun yi aure, sun tashi sun ga yayyinsu sun yi aure, to su akan wannan suka ginu, kawai shine manufar yin aure, amma ba wai dan su suna da wata manufa ta musamman a cikin zuciyarsu da suke so su cimma a cikin zamantakewan aure ba. Haka ne ko ba haka bane? To mun san wannan yana daga cikin matsalolin da yasa ba mu ma san inda muka dosa ba a cikin zamantakewan aure. Baki san hadafin da ya kamata ki ɗaura aurenki akai na tarbiyyan yara ba. Baki san wani dokoki da ya kamata ki shuka a cikin gidanki wanda za a tashi a samu an shi ake ƴaƴanki ma su tashi su samu gadon wannan, duka baki da wannan tsarin. Ke dai kawai kin yi gado ne na aure, iyayenki sun yi, ke ma kawai bari ki yi saboda kawai a raya al'ada, ba ma a raya sunna ba. To abin da nake so in ja hankalinki a kai shine, kamar yadda Annabi ya ce neman ilimi farilla ne, to duk wani abin da za ki yi a cikin rayuwarki, kafin ki fara shi, wannan tarbiyya na farko da addinin Musulunci ya bamu na cewa mu koyi ilimi, wannan kalma na iqra inda Allah subhanahu wataala ya yi aiki da shi ya ɗaukaka Larabawa, to ke ma ki amfani da wannan kalma na iqra ɗin ki ɗaukaka al'ummar musulmi, ki ɗaukaka gidanki, ki ɗaukaka zurriyarki. Ta wani hanya? Ta neman ilimi. Idan ke yanzu naki ya wuce, kin riga kin yi aure, kin riga kin fara tarbiyya haphazardly ba tare da wani tsari ba, to ƴaƴanki ki tabbata kafin su yi aure kin ba su ilimi na musamman akan zamantakewan aure. Idan ke ba za ki iya ba su ba, malamai da yawa suna ƙoƙari ta wannan fannin.
Suna ƙoƙarin ba wa yara tarbiyya akan zamantakewan aure. Kai, ba ma kawai zamantakewan aure ba, duk wani abin da za ki shiga na rayuwa. Shi yasa Larabawan da Turawa suka fi mu. Su hatta sana'a idan mutum zai fara, sai ya koyi ilimin wannan sana'an kafin ya fara shi. Haka muke yi? Ba haka muke yi ba. Saboda haka duk wani abin da yaro zai shiga, ko ma ke zaki, duk wani abin da zaki embarking a rayuwa, to ki tabbata kin samu ilimi mai yawa akan wannan abin kafin ki fara shi. Saboda shine abin da zai baki daraja, shine abin da zai sa ki yi abin da kike yi cikin inganci, cikin kwanciyar hankali, kuma shine makami na farko da zai kore mana dukkan wannan matsaloli da muke samu na rashin tarbiyya, na shaye-shaye da rashin zaman lafiya a gidajen aure da sauransu. Zan so a ce na yi shi yanda na ɗauko shiri na tun daga farko, in yi shi dalla-dalla yanda na so, amma kamar yanda kuka gani ina ta yi a gurguje ne saboda a samu maza su samu su je su yi sallah a jam'i. Da wannan nake cewa abinda ɗan kaɗan da muka ji, Allah ya sa mu yi amfani da shi, sannan kuma Allah ya ba mu iko mu ma mu zama ambassadors na wannan taron. Kuma zan ƙara jaddadawa kamar yadda waɗanda suka gabata a wannan taro suka gabatar, lallai lallai wannan taron mahimmancin shi ya kai mahimmancin da idan har ya kama a sake yin shi ne, ni ina ba da shawara a sake yin shi, saboda a yi reaching audience ɗin da ya kamata, a samu matasa, a samu maza, sannan kuma a samu iyaye matan. Dukkanin kowa ya zama ya halarci wannan taron. Insha Allah bi'idhnillahi ta'ala, na imani sako zai isa yadda ya kamata, kuma in dai har za mu yi aiki da shi za a samu canji. Da wannan nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa.